Najeriya ta ce tana bincike game da rahotannin da ke cewa an kashe shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Ya zuwa yanzu ba a san inda Shekau yake ba tun bayan samun rahotannin da ke cewa ya mutu sakamakon wata fafatawa tsakanin dakarunsa da na ƙungiyar ISWAP wanda ta balle daga Boko Haram. Mai magana da yawun rundunar Brigadier Muhammad Yarima ya shaida manema labarai cewa suna bincike kan lamarin, amma ba za su ce komai ba har sai sun samu cikakkiyar hujja game da mutuwar tasa. Wata kafar labarai mai majiya daga hukumomin tsaro ce ta fara rawaito mutuwar ta Shekau a faɗan da ya barke a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Ƙungiyoyin biyu sun sha fafatawa kan iko da wasu yankunan a cewar kamfanin. Wasu 'yan bindiga sun cinna wani ginin coci wuta unguwar Gaida kusa da Kurmin Kaso da ke karamar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu a harin yayin da aka kona gidaje da dama a yankin. Kwamishinan cikin gida na tsaro na jihar Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin tare da bayyana sunayen mutanen da suka mutu. Samuel Aruwan ya ce gwamnan jihar ya yi Allah wadai da harin da aka kai a wurin bautar, ya kuma umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar da ta gaggauta binciken cikakken gaggawa akan asarar da aka yi. Kwamishinan ya ce sojojin ruwan Najeriya sun kashe 'yan bindiga uku tare da kama wasu abokansu biyu bayan harin da aka kai a kusa da Kasko, duka a cikin karamar hukumar Chikun.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin